Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara ma Firaminista Ali Lamine Zeine matsayi, inda ya ba shi wani cikakken iko na tafiyar da wannan gwamnatin da kuma kawo gyare-gyare a dukkanin inda aka samu ɓaraka a cikin wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Wannan cikakken iko dai zai ba Firaminista Ali Lamine Zeine gyara duk wata ɓaraka wadda ta taso daga cikin dukkanin wasu ofisoshin ministoci na jamhuriyar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV. Kamar da kuka ji a farkon bidiyon namu, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba Firaminista Ali Lamine Zeine cikakken iko na tsara tafiyar wannan gwamnati ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Ranar 5 ga watan Nuwamba na shekarar 2025, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya sa hannu a wata takarda mai lamba 2025-623 PRND wadda aka fitar a ranar 28 ga watan Oktoba na shekarar 2025. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu a wannan takarda wadda ta ba da damar ba da cikakken iko ga Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine na jagorantar dukkan ministocin ƙasar Nijar, inda shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa Firaministan ƙasar Nijar zai iya kawo dukkanin wasu gyare-gyare a cikin ofisoshin ministocin jamhuriyar Nijar gaba ɗaya. A cikin wannan takarda da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu, ya fayyace a sarari irin cikakken ikon da Firaminista Ali Lamine Zeine yake da shi, inda daga wannan rana shugaban ƙasa ya ce Firaminista Ali Lamine Zeine zai iya tsara da jagorantar duk ayyukan da suke faruwa a cikin wannan gwamnatin ta mulkin CNSP. An ba Firaminista Ali Lamine Zeine wannan matsayi bisa duba da cewa ya cancanci ya jagoranci wannan gwamnatin dukkaninta ma gaba ɗaya. Firaministan Ali Lamine Zeine, wanda har yau yana a matsayin shi na Firaminista da ministan tattalin arziki da kuɗi na jamhuriyar Nijar, zai riƙa tsara duka harkokin mulki da tattalin arziki da zamantakewa da duk wani abu da zai kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Firaministan yana da incin ya ce wannan abun a duba shi kuma a yi shi a cikin jamhuriyar Nijar domin ƙasar Nijar ta samu ci gaba. Cikakken iko ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu a wata takarda inda ya miƙa ma Firaminista Ali Lamine Zeine cikakken iko na tafiyar da wannan gwamnati. Duk abin da Ali Lamine Zeine ya gani zai kawo ma ƙasar Nijar ci gaba, yana da ikon cewa aiwatar da shi a cikin jamhuriyar Nijar. A nan gaskiya za mu iya cewa dukkanin 'yan ƙasa su fito su jinjina ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin wannan jan aiki da ya yi, inda kuma ya dubo wanda ya cancanta. Firaminista Ali Lamine Zeine ya cancanci a bashi wannan matsayi tun ba a yau ba. Da a ce Firaminista yana da wannan matsayi, da tuni wasu wurare inda ake samun wasu kurakurai a cikin jamhuriyar Nijar, da mun tabbata ba za a samu irin waɗannan kurakuran ba, domin Firaminista mutum ne mai hangen nesa, mai ilimi, wanda duk abin da zai yi yana yin shi ne, yana gabatar da shi ne a cikin ilimi. Tabbatar da cewa a cikin wannan doka ta ba shi damar zai iya tsara dukkanin wasu ayyuka wanda za su iya kawo ci gaba a ƙasar Nijar a nan gaba, kuma zai iya yin iko kai tsaye, yana da iko kai tsaye a dukkan ministocin jamhuriyar Nijar. Idan ya ga wani minista yana wani abu wanda bai kamata ba, Firaministan yana da incin ya zauna da wannan minista ya gaya mishi ga yadda ya kamata a tafiyar da wannan aiki. Wannan doka da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu ta ba Firaminista Ali Lamine Zeine dokoki da dama na tafiyar da wannan gwamnatin. Firaministan dai Ali Lamine Zeine yana da ikon sa ido kan ma'aikatan gwamnati, yana da ikon shugabantar duk wasu tarurruka na majalisar ministoci da ake gudanarwa, yana da ikon sasanta saɓani wanda yake shiga tsakanin ma'aikatu na gwamnati. A ɓangare guda kuma Firaminista Ali Lamine Zeine ɗin ya samu cikakkiyar dama wanda zai iya zama mai haɗa kai tsakanin ministoci da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. A nan dai ana iya cewa shugaban ƙasar, ko mu ce Firaminista Ali Lamine Zeine, ya samu cikakken ikon wanda za a iya cewa a yanzu ma shi ne za a cewa zai iya tafiya da ƙasar, tunda shi ke da cikakken ikon duk gudanar da wasu abubuwa a cikin jamhuriyar Nijar. Wannan matsayi dai da Firaminista ya samu matsayi ne wanda za a cewa ya cancanci wannan matsayin, duba da cewa Firaminista Ali Lamine Zeine Firaminista ne wanda ya san abin da yake, ya wakilci ƙasar Nijar wajen tarurruka da dama, kuma duk taron da ya wakilta yana gudanar da abin da ake buƙata a jamhuriyar Nijar. Duk a faɗin ƙasar Nijar, a cikin ministocin da aka yi, Firaminista Ali Lamine Zeine shi ne ya cancanci matsayin shi da aikin da yake gudanarwa. A duk lokacin da ya wakilci ƙasar Nijar wajen wani taro, zai kasance ya yi magana ne akan ci gaban ƙasar Nijar. Don haka za a iya cewa.
A nan fa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi dogon nazari na naɗa Firaminista Ali Lamine Zeine, inda ya ba shi cikakken matsayin tafiyar da wannan gwamnatin baki ɗaya. Dangane da wannan ƙuduri, ba ana nufin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani bai da damar sa a gudanar da wani abu ba ko kuma hanawa. A'a, ya sa shugaban ƙasa Firaminista Ali Lamine Zeine ne a wannan matsayi, duba da cewa Firaminista ya cancanci wannan matsayi, ya cancanci a ce yana gudanar da irin waɗannan ayyuka tun a baya. A nan gaskiya dukkanin 'yan ƙasanmu ta jamhuriyar Nijar ya kamata mu fito mu ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani jinjina dangane da irin wannan hangen nesan da ya yi na cewa lallai Firaminista Ali Lamine Zeine zai iya kawo ci gaba a ƙasanmu ta jamhuriyar Nijar. Duba da cewa matsayin da Firaministan yake kai matsayi ne mai matuƙar muhimmanci a jamhuriyar Nijar, kuma yanzu ya ƙara samun cikakken ikon gudanar da ayyukan shi a dukkanin wata ministar wadda take cikin jamhuriyar Nijar. Firaminista yana da ‘'yancin ya sa baki a ministan kasuwanci, dukkan wasu ministrori da kuka sani a jamhuriyar Nijar, yanzu Firaminista yana da ‘'yancin ya duba su kuma ya sa baki dangane da yadda suke tafiyar da ayyukan. Gaskiya dangane da wannan hukuncin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka, za a iya cewa ƙasar Nijar za ta iya samun sauyi nan da wani ɗan lokaci kaɗan. Duba da cewa idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya an fito ana cewa wannan gwamnatin tana gudanar da ayyukanta, amma wasu ministrori ba sa gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Yanzu kuma kuna gani Firaminista Ali Lamine Zeine ne zai riƙa duba dukkanin wata ministar wadda take tafiyar da ayyukanta. Firaministan yana da damar duba yadda suke gudanar da ayyukansu ko kuma bincike akan yadda suke gudanar da ayyukansu. Kun san yadda Firaminista Ali Lamine Zeine yake da riƙon gaskiya da son aiwatar da gaskiya, da kun gan shi kun san mutum ne mai son aiwatar da gaskiya, kuma mutum ne mai kishin ƙasa, mai son ci gaban ƙasa. Abubuwan da Firaminista Lamine Zeine ke ƙoƙarin kawowa a cikin jamhuriyar Nijar, kowa ya san abubuwa ne wanda idan Firaminista Ali Lamine Zeine ya ce a yi wannan abun, to babu shakka za ku tabbatar da cewa abu ne wanda zai kawo ma jamhuriyar Nijar ci gaba, ko da ba a wannan lokaci ba, ko da zuwa gaba. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan gagarumin sauyi da aka samu wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara ma Firaminista Ali Lamine Zeine matsayi, inda ya ba shi cikakken ikon tafiyar da wannan gwamnati a wannan lokaci, wanda za a iya cewa wannan gagarumin matsayi ne wanda ba a taɓa samun wani firaminista wanda aka ba shi irin wannan matsayi a jamhuriyar Nijar ba. Wannan dai a gaskiya ba za mu ƙara tsaya ba sai mun ci gaba da shugaban ƙasa addu'a na cewa Allah Ubangiji ya ƙara ba shi basira da ya gano cewa a ba Firaminista Ali Lamine Zeine wannan matsayi domin tafiyar da wannan gwamnati. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku dangane da wannan sabon ci gaba da aka samu a jamhuriyar Nijar.